Majalisar Ministoci a ƙasar Nijar ta amince da ƙudurin kafa babban kamfanin sarrafa taliya a ƙasar Nijar. Domin sanin wace jiha ce za a yi wannan kamfani, wane tsare-tsare kuma za a yi. Abin da yau shirin namu zai tattauna kenan, ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin, yau mun kawo muku wani muhimmin labari daga babban birnin ƙasar Nijar, wato Yamai, inda Majalisar Ministocin ƙasar ta ɗauki wani babban mataki da zai iya sauya yanayin tattalin arzikin birnin da ma ƙasar baki ɗaya. Menene ya faru? A ranar Talata 3 ga watan Maris shekara ta 2026, Majalisar Ministoci ta amince da wani ƙudurin doka da zai ba da damar cire wani ɓangare na saman hanya mai faɗin mita 10 cikin birnin Yamai. Jaridar ANP ta rawaito cewa wannan mataki dai an ɗauke shi ne domin samar da wurin da za a gina sabuwar masana'antar sarrafa taliya. Eh, kun ji daidai, masana'antar taliya a cikin ƙasar Nijar. Wani kamfani ne zai aiwatar da wannan aikin. Wannan aiki ta hannun kamfanin Sos Agro Business, wanda ke da burin kafa babbar masana'antar zamani domin samar da taliya a cikin gida. Bisa wace doka aka ɗauki wannan mataki? Gwamnati ta bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne bisa dokar ƙasa mai lamba 217.20 ta ranar 20 ga watan Afrilun shekara ta 2017, wacce ta shafi tsarin gine-gine da tsara birane. Wato ba kawai an ɗauki filin ba ne kawai, a'a, an bi dokoki da ƙa'idoji kafin amincewa da wannan ƙuduri. Me yasa wannan labari yake da muhimmanci? Yanzu bari mu yi ɗan nazari. Nijar na daga cikin ƙasashe da ke shigo da kayan abinci daga waje. Taliya na ɗaya daga cikin abincin da ake yawan amfani da shi a gidaje da makarantu. Gina masana'anta cikin gida na nufin rage shigo da kaya daga ƙasashen waje, samar da ayyukan yi. Ana sa ran wannan masana'anta za ta samar da ayyukan yi ga matasa da kuma kasuwanci ga manoma. Haka dai masu safarar kaya amfani ga manoma, idan za a riƙa samar da taliya a cikin gida, ana buƙatar alkama da sauran kayan amfanin gona. Wannan na nufin manoman Nijar za su samu ƙarin kasuwa. Amma akwai tambayoyi, wasu na iya tambaya, shin cire ɓangarorin titin ba zai haifar da cunkoso ba? Shin an yi la'akari da zirga-zirgar jama'a? Shin mazauna yankin sun amince? Waɗannan tambayoyi ne da lokaci zai amsa su, musamman yadda za a tsara sabon tsarin bayan an cire ɓangaren. Tsarin tattalin arziki. Masana tattalin arziki na ganin cewa idan aka rage shigo da kaya daga waje, darajar tattalin arzikin ƙasar Nijar zai ƙara bunƙasa. Za a ƙara bunƙasa masana'antu, za a samu ƙaruwar haraji ga gwamnati. Wannan na daga cikin shirye-shiryen gwamnati na bunƙasa masana'antu cikin gida. Shin wannan sabon salo ne a baya? Ƙasashen Afirka da dama sun fara mayar da hankali kan samar da abinci cikin gida, rage dogaro da shigo da kaya daga waje, gina masana'antu domin bunƙasa tattalin arziki. Nijar ma na ƙoƙarin bin wannan tafarki. Ra'ayoyin jama'a, wasu na maraba da wannan mataki, suna ganin wannan ci gaba ne, wasu kuma na cewa a kula kada a takura jama'a. Wannan yana nuna mahimmancin daidaita ci gaba da jin daɗin al'umma. A taƙaice, Majalisar Ministoci ta amince da cire wani ɓangare na titi a Yamai domin gina masana'antar taliya ta kamfanin Sos Agro Business. Ana sa ran wannan zai samar da ayyukan yi, taimakawa manoma, rage shigo da kaya daga waje, Bunƙasa tattalin arziki. Masu kallo, wannan labari ne mai muhimmanci da ke nuna wani sabon mataki na bunƙasa masana'antu a Nijar. Ku gaya mana ra'ayinku a comment. Shin kuna ganin wannan mataki zai amfana al'umma? Kar ku manta ku danna liking, sannan ku yi subscribe, ku raba wannan bidiyo domin samun labarai na cikin gida da ma na waje. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.